Tuhuma mafi girma. Shi yasa harkoki na malamai, na ilimi, na malamai ne. Ko kwanan nan na ga wane ne abin nan, Umar Bago, gwamnan jihar Niger. Ba sai an ta wani abin nan kan shi ba, ya yi magana ne gwargwadon iliminsa. Abin da ya yi magana a kai bai san shi ba, don shi bai ma san suwaye Lakurawa ba. Gwamnan Niger bai san Lakurawa ba, bai san 'yan Tijjaniya ba, bai san Ahlus Sunna ba, shi kawai dan boko ne. Abin da yake magana kai bai sani ba. Sai dai ni da ina kusa da gwamnan jihar Niger, zan ba shi shawara: ranka shi daɗe, harkan mulki da siyasa naku ne, rigiman malamai ba ruwanku kuma mana. Kuma kai ba za ka iya maganin rigiman malamai ba, ƙarya kake wallahi, ba ka iyawa. Rigiman malamai, faɗa in faɗa tsakanin malamai, tun daga lokacin sahabbai aka fara. Sahabbai suna da rai, wani ya kawo wani abu, wani ya kawo wani abu, a buga, ba yau aka fara ba. Aka zo lokacin sahabbai, aka zo lokacin tabi'ai, aka zo lokacin tabi'u tabi'in. A ba lokacin Imamu Ahmad dan Hambali ba ne sarkin zamaninsa ya amfani da mulki wai sai ya ce Alƙur'ani halitta Allah ce? Khalifatul Mamun ko sai ya ce Ƙur'ani halitta Allah ne. Imamu Shafi'i da aka zo kan shi, ya ga zai ci bugu, kuma al'amarin ya ga ba mai shi, sarki dai bai san abin da ake faɗa ba, kawai dai jahili ne, sarki ba ilimi. Sai ya ce at-Taurat wal Injil wal Zabur wal Qur'an kullu haula'i makhluqa. Yana nufin yatsunsa duka halitta Allah ne, duka yatsunsa halitta Allah ne. Aka ce wa mala ya nan wurin ya tafiyarsa. Imamu Ahmad dan Hanbali kullum sai an mai bulala, timetable aka mai na bulala. Ba a yi ba ne? Wasu daga cikin ɗalibai suka ce, gafarta malam, ka ce ƙur'anin nan halitta Allah ne, ka sauƙaƙa wa kanka, ka fita daga wannan azaba. Ya ce matsalar ba Ahmad ɗan Hambali ta shafa ba, matsala ce da ta shafi al'umma, dubun dubatan al'umma da masu zuwa nan gaba. Idan aka taskace cewa Ahmad ɗan Hambali ya ce Alƙur'ani halitta Allah ne, mutane da dama za su halaka, domin Alƙur'ani ba halitta Allah ba ne, magana Allah ne. Idan ka ce Alƙur'ani halitta Allah ne, to kana nufin an halicci wani ɓangare na Allah. Kamar ni yanzu magana ta, Allah ne ya halitta min wannan magana, shi ya halitta min wannan murya, shi ya halitta min komi. To shi maganar Allah ba halitta ba ce, kawai maganar Allah ce, siffa Allah ce. Don haka ya tsaya ya jajirce, matsala ce ta aƙida, ba gudu ba ja da baya. Kai da ka saurari maganar gwamna, ka san baya da ilimi na addini, ya yi magana ne ba bisa ilimi gaskiya, tunda ya buɗe baki ya ce wai duk waɗanda suke wane ne irin wannan jayayyan an ɗaura auren uwayensu da Salatul Fati. Salatul Fatin nan shekaran ta nawa duka? Shi wanda ya kawo ta, da me aka ɗaura auren uwarshi? Idan za mu maida ma da yaran da kake ji misali, tunda shi ya ƙago abinsa, ba daga Annabi take ba, to shi da me aka ɗaura auren uwarsa? Kuma wannan Salatul Fatih fa ta fi yaɗuwa a Afirka, ku gane wannan. A ɓangaren Larabawa ba su ma san da ita ba, ba su da wannan rigimar. To su kuma da bai aka ɗaura auren uwayensu? Ba abin dariya ba ne, yana magana ne ba kan ilimi ba. Su naka ni ban ga dalilin da za a yi kan gwamna ba, a yi ta maganganu kan gwamna, ba buƙata, ba buƙata. Yauwa, da yake cewa wanda ya tada fitina, a'a, to ai masallacin Izala daban, na ɗariƙa daban. Suna da ‘yanci su faɗa abin da za su faɗa a masallacinsu, mu ma muna da ‘yanci mu faɗa abin da za mu faɗa a masallacinmu. Kuma abin da waɗannan gwamnonin galibin masu ganewa ko ‘yan siyasa yanzu ba da ba ne, da ka kawo mutum shirme sai kai ka kotu, ku je ku yi ta bugawa, iyakata kenan, ka kai mutum kotu. Yauwa, constitution ya bani dama ko dodo zan bauta ma in bauta ma, kuma inda zan yi bautan nan in nawa ne, zan iya yin abin da nake son faɗi. Ni maganar da Kirista yake yi cewa Yesu ɗan Allah ne, ni wannan maganar bala'i ce a addinina, amma ban isa in hana shi ya yi ba. Imaninsa ne, cocinsa ne, filinsa ne, abu ne da ya shafai.
Domin ni idan aka ce Allah yana da ɗa, yakadu samawatu yatafattarna minhu watan shaqqul ardu wa takhirru aljibalu hadda an da'aw lirrahmani wulda wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha wuldan. Sama da ƙasa suna so su tsatsage su kakkece in aka ce Allah yana da ɗa, saboda ɗa bai dace da Allah ba. Amma kullum a coci sai an ce Allah yana da me? Yana da ɗa. Kuma ban isa in hana su ba. Hasali ma Allah ya hana ni zagin Kirista. Ko Allah bai hana mu ba? Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilmi. Mu a wurinmu idan aka yi salatul fati, to mu abin da muke gani an yi babban zunubi, an wa annabi ƙarya, an wa musulunci ƙage, an yi bid'a, ba a kyauta ba. Amma ba mu isa mu hana salatul fati ba, tunda masallacinsu ne, su yi salatul fatinsu. Kuma mu a lokaci ɗaya ba a isa a hana mu mu ce salatul fati bid'a ce ba a masallacinmu, ba a isa a hana ba. An fahimci abin da yake? Za ka shi yasa matsalar ilimi ana warware ta ne da me? Da ilimi. To kaji, amma ka tsaya kai ta magana da ka, ko kun ji gwamna ya kawo aya, ya kawo hadisi, ya yi magana kan ilimi? Shi maganar da yake mulki ne yake yi, mulki yake magana, ba magana ilimi yake. To naka dan me za a tanka mashi? Ko ba haka ba? Yawa, a ci gaba kawai. An ji kai, wato malam, addinin nan sai dai Allah ya kare shi. Wallahi jama'a, ni kadai in na zauna a daki, wai ta ina za a bullo addinin nan? Matsaloli mana. Idan ka koma ɓangaren, babu wata buƙata da ta cakudu da wannan sukan siwa ta haƙirin ghairi, sai dan ka wulaƙanta shi. Idan kayi ne ka soki maganar shi dan ka wulaƙanta shi, to wannan shi ake cewa jayayya. Amma in ka soki maganarsa dan ka fito da gaskiya, wannan shi kuma abu ne wanda Allah ya yarda a yi. Shi yasa ita mujadala za mu ji nan ta ma kasu kashi kashi, nan gaba za mu ji ita kanta mujadala, jayayya ta kasu gida gida, domin Allah ya yarda mu yi jayayya. Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku yi jayayya da Ahlul kitabi sai ta hanya mai kyau. Ina faɗin wannan duk ranar da fasto ya kira ni coci don mu tattauna akan musulunci da Kiristiyaniti, zan amsa kiran shi. Kuma ina gayyata kowane fasto zai zo wannan majalisin ko wani majalisi da muke karatu ko wani gidan talabishin ko gidan rediyo, mu je mu zauna mu tattauna. Ba laifi ba ne tsakaninmu da su mu tattauna. Annabi ya tattauna da su, sahabbai sun tattauna da su. Dalilin tattaunawan ne wasu ma suka karɓi musulunci, ko ba haka ba? Daga ciki akwai wannan Adi Ibnu Hatim Ta'i, ɗan babban gida ne. Annabi ya ce kuna bautawa malamanku da jagororinku? Suka ya ce ya Rasulullah, ba ma bauta musu. Ka gani? Ya ce ba ma yi. Annabi ya ce kuna bauta musu? Ya ce a'a, ba ma yi. Sai annabi ya ce ashe ba suna halatta muku haram ba kuma ku halatta shi? Ya ce eh, wannan kan muna yi. Ba suna haramta muku halal ba ku haramta shi? Ya ce eh, muna yi. Annabi ya ce fatilka ibadatu, bautar su ɗin kenan ai. Kenan halattawa da haramtawa riga ce tawa ta Allah. Eh, kaji wani karatu. Idan ba Allah ba, ba mai iya halattawa. Idan ba Allah ba, ba mai iya haramtawa. In aka samu wani yana halattawa yana haramtawa, ya naɗa kansa muƙamin wa? Muƙamin Allah. Yi masa ɗa'a tamkar bautarsa ne. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa ka tsaya ka fahimci musulunci, ka tsaya ka fahimci musulunci. Wakila aka ce innal mira'a li ithbati qawlin batilin, wato cece ku ce shine kayi jayayya don ka tabbatar da wata ƙarya. Wal jidalu, shi ko jidal, li ithbati qawlin kada yakunu batilan wa kada yakunu wa kada la yakun. Jidali shine kayi jayayya don tabbatar da wata magana da ta iya zama ba haka bace kuma ta iya zama haka din ce.
Alfarqu bainal jidali wal mira, bambancin su shine kuma bi ma'ana wahid, kila an ce ma'anar su ɗaya ne. Ghaira anna al mira'a mazmumun, sai dai shi al mira abu ne abin zargi, li'annahu mukhasamatun fil haqqi, kana jayayya ne da gaskiya ba da zuhurihi, bayan gaskiya ta bayyana. Walaysa wato ainihin kazalikal jidal, shi ko jidali ba haka yake ba. Wallahi jama'a, muna buƙatar gane wannan karatun. A yanzu ka duba ga abin da ake, duk abin da wani yayi, wani sai ya fito ya saba masa. Har ma wata ka'ida gare su, khalif tu'raf, ka saba wa mutum kai ma dan a san ka. Idan yanzu ka zo ka ga abu gashi yadda aka fahimce shi, gobe sai ka fito. Yanzu misali shekara 2, 3 baya an san da masussuka? Eh, ina ga bai wuce shekara 2 ko 3 da bayyana ba, amma yanzu ina da ba san shi ba. Da fa waɗannan 'yan tatsinan ƙauyawa ne fa, gidadawa da ko ba gaba. Yanzu da suke ɗan yin abubuwa na waye, da ko boko ba sai, amma yanzu aka kamar sun waye. Da ko wankan kirki ba sai, a to ba gidadawan ba ne, amma yanzu kaga suna ɗan yin boko, suna ɗan yin abubuwa. Kuma abin da ya sa wasu 'yan boko suke bin masussuka, saboda abubuwan zakka da waye ana kifarwa a nuna yawa. Ka san mutane akwai son banza, ba imanin bihi ba ne, huruban ne min huquqillahi. Allah ya gyara zuciyarmu. Babu ko shakka wannan karatun za mu bi shi a hankali har mu gane shi. Allah ya ɗora mu akan daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya gyara zuciyarmu. To kafin mu wuce, an dai san magana da ake ciki kullum na abin da ya shafi ƙoƙarin da muke yi don kula da makarantu wadda muke kula da su don a ci gaba da koyar da mutane addini. So da fatan 'yan uwa za a mai da hankali wajen wannan aiki. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu kuma ɗora mu akan abin da yake daidai. Wannan addinin Allah ka sa muna da rabo wajen ɗaga shi. Allah ka sa da rabon mu a ciki. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.